والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Cikin yardan Allah madaukakin sarki, yau mun kai azumi na 14 a cikin watan Ramadana, mun ci rabi. Kuma yau hijiran manzo Allah 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan March 2025. Muna fatan Allah ya samu cikin wa'inda aka yanta su daga wutar jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi faɗakarwa ga al'umma, yayi kira da jan kunni ga al'umma, wanda wannan wajibin dukkanin mai imani ya sarara kuma ya yi amfani da wannan jan kunne da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yayi. Shine hadisin nan mai tsayi wanda wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai hau kan minbari, sai aka ji ya ce amin. Da ya ƙara step na biyu ma ya sake ce amin. Da ya zo step na uku, annabi nan ma ya ce amin sallallahu alaihi wasallam. Wannan amin ta annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane sun yi ta tambaya bayan annabi ya gama amin amin amin. Sahabbai da suka tambaya annabi, annabi ya ce zan hau, sai ga Jibril ya zo. Jibril ya ce min ya Rasulullahi, zan yi addu'a kuma ka amsa. To kaga ko duk addu'an da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ke ce amin, kai ka san Allah zai amsa wannan addu'a. Kuma Jibril ne ke yin addu'an, annabi yana ce amin. Abu na farko da annabi sallallahu alaihi wasallam Jibril ya roka ya ce ya Rasulullahi, duk wanda ya riski watan Ramadana har goman farko aka yi yafiya, domin goman farko na istighfari ne, na tuba ne ga Allah. Allah ya yafe ma kowa shi ban da shi. Goma na biyu goman rahma ne, Allah ya gafarta, ya yi rahma ma kowa ban da shi. Goma na ƙarshe goman kyautan aljanna ne, ‘yantawa daga wutan aljanna ake duk rana 70,000 ninki 70,000 ninki, haka Allah zai ta ninkawa. Manzo Allah ya ce duk wanda bai dace ba ya shiga wannan gafaran kuma bai shiga rahaman ba, bai shiga ‘yanta daga wutan jahannam ba, Allah ya nesanta shi daga rahaman Allah, ma'ana Allah ya tsine masa. Maza Allah ya ce amin. Wannan addu'a mafi haɗari ne. Mun tashi ana cewa goma na farko goma na marmari, goma na biyu goma na wahala. Ko da yaro da gangan da an shiga goma na biyu ko ya dinga narkewa, wai shi ko tunda an ce goma na wahala ne to he ya nuna yana wahala. Domin ba zan manta ba, a yarinta akwai wani wanda shi yakan nemi farar ƙasa ma ya shafa a bakinsa, ya zo ya ɗakala cikinsa yana kwantawa a gindin randa ana jika shi da ruwa. Wai shi burin shi a nuna dai fa cewa tabbas fa ni fa ina azumi. Sai da in ba a yi wannan wahalan ba yana ganin azumin bata cika ba. To goma na ƙarshe shine goma na ɗaukin sallah. Yaro ko na jin yunwa haka zai nuna cewa bai jin komai, a ban damu ba ai. In ma dai shiga ya kuka ne shi dai bai damu ba dan ɗaukin sallah da ake faɗi. To Allah ya sani wannan Hausawa sun faɗi nasu ne, amma abin da musulunci ya tsara, goma na farko goma ne na tuba, goma na biyu goma ne na rahma, goma na uku goma ne na yanta daga wutan jahannama. Kuma abu ne mai haɗari mai girman gaske ga duk wanda ya rasa dacewa da wannan falalan, ya zamto wa'innan goman su zo su wuce, kai baka cikin wanda Allah subhanahu wata'ala wato ya yanta su daga wutan jahannama, lalle hakika ka shiga haɗari. To addu'a na biyu da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shine mutumin da ya zamto ya riski iyayensa, ya riski uwa da uba, amma da ya same su sai ya zamto bai yi wani aiki wanda zai nemi gafaran Allah ba, ya samu rahaman uwa ko uba. Domin duk wanda Allah ya ban masa uwansa ko ubansa ya rayu da su, to Allah ya ba shi aljanna kawai ya ki ya karɓa ne in bai dace ba. Domin dukkanin abin da kai wa mahaifiyanka lada ne mai tari, kuma alamu ne na nasarar rayuwa. Duk abin da kai wa mahaifinka lada mai tari, alamu ne na nasarar rayuwa. To duk wanda ya haɗu da uwansa da ubansa bai iya musu biyayyar da suka masa albarka ya dace ba, Allah ya nesanta shi rahaman Allah. Nan ma annabi ya ce amin. Na ƙarshe shine manzan Allah ya ce Jibril ya ce mini, ya Rasulullahi, duk wanda a gabansa aka ce Muhammadun Rasulullah amma bai yi maka salati ba, shi ma Allah ya tsine masa. To kaga wannan duka abubuwa ne guda uku masu haɗari wanda dole mu kira ga al'umma. Lokaci ya ƙure, kulli yaumin muna ganin kamar azumi zai wuce, amma kwanakinmu ne yake raguwa. Wasu da su muka fara, amma kuma yau ba su. Mu ma mun tashi mun ga wasu suna yi ne, yau kuma mu muke yi. To me ya kamata mi wa kanmu nasiha, mi wa kanmu wa'azi, mi wa kanmu karatun tanutsu tun kafin a zo a kwankwasa mana ƙofar mutuwa. Allah ya sa mu cika da imani. A wa'innan lokutan da wa'innan ranakun, addu'a mafi girma da ake son mutum ya yawaita yi shine addu'o'i na neman yafiyan Allah. Duk abin da ka sani babu addu'an da ya kai wannan addu'an cewa Allah ya nuna min daren Lailatul Qadri, na roƙi kuɗi, na roƙi gidaje, na roƙi kaza kaza. Wannan duka wani abin ma har akwai shashanci a ciki. Ya Allah ka bani aljanna, aljannan ma aljannatul firdausi, a firdausin ma na can ciki, can cikin ma can sama, can sama ma tsaka tsaka. To kar kuma a zo a saba baka je firdausi can ciki ba, tsaka tsaka ka shiga wata tsaka tsaka. Domin ɗayan biyu ne, immal jannatu wa imman nar. Imma mutum ya je aljanna, imma ya je wutan jahannama. Addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar a wa'innan ranakun addu'a ne wanda yake na neman yafiya. Kuma manzo Allah ya ce babu wani addu'a da ya kai wannan addu'an, domin hadarin ba ka samu aljannan ba ne, hadarin ka tsiran yayi hadarin tsiran shine hadarin. Yau a ce maka ko ba aljanna aka kai ka ba dai, in aka raba ka da wutan jahannama ai ka tsallake ai. To amma ka zamto baka dace ba shine hadarin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, ya rasulullahi, wani addu'a ne zan yi? Annabi ya ce mafi girman addu'a shine mutum yana roƙon Allahumma inni as'aluka al-mu'afata da'ima fi din wa dunya wal akhirah. A wannan lokacin babu addu'an da ya kai wannan. Mutum kuma ya yawaita yin wannan addu'an, don in ka sake baka zai yawaita wannan addu'an ba, ka je kai asara, kai ayyukan da kake na azumin ana mayarwa. Domin a yanzu dukkanin abubuwan da yake nuna cewa azumin mu ba karɓaɓɓu ba ne sun bayyana. Na farko shine zai wahala mutum tun daga fitowar rana zuwa faduwansa a ce bai ga tsiraici ba a waya. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. In dai za ka buɗe waya daga fitowar rana zuwa faduwanta sai ka ga tsiraici. Zai wahala a ce daga fitowar rana zuwa faduwanta baka yi zagi ba. Zai wahala a ce daga fitowar rana zuwa faduwanta baka saba ma Allah ba. Zai wahala daga fitowar rana zuwa faduwanta a ce mutum bai shaidan zur ko yayi ƙarya a Facebook ko yayi ƙarya a TikTok ko yayi ƙarya a wani abu. Duk wa'innan abubuwan kana ganin su kaman ƙananu ne, suna ruguza azumi, suna ruguza ayyuka. To me addu'an da ya kamata ka yawaita yi? To a wannan lokacin manzon Allah ya ce duk addu'an da ka sani babu addu'an da ya kai wannan. Mutum yana ta haba haba aljanna, na'am aljanna yana da kyau, amma ka nemi kuɓuta daga zunubinka shine abu mafi hadari. Mutum yana yawaita Allahumma inni as'aluka al'afwa wal mu'afata da'imata fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afwa, mu karanta wannan addu'a. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal mu'afata da'imata fi ad-din wad dunya wal akhirata wal akhirati fi ad-din wad dunya wal akhirati wad dunya wal. To abin da muka karanta wannan addu'an shine abin da annabi ya karantar, cewa yake yi babu wani wanda zai yi wani addu'a da tafi fiye da wannan addu'a, domin shine addu'an da aka fi a goma na tsakiyar nan. Shine ya Allah ina roƙonka yafiya, duk abin da ne ka yafe min Allah ka yafe mana. Na biyu kuma al'afwa wal mu'afata, ina roƙonka lafiya, ba abin da ya kai lafiya a neman duniya baki ɗaya. Domin duk yadda za ka gane cewa ni'imar duniya bai kai lafiya ba, sai ka je ka asibiti ka samu na kwanci. Idan ka samu multibillionaire ka ce masa yanzu meye burinka a duniya, ce in samu lafiya. Haka da ka samu Mr. Kyamkyam na rashin kuɗi, ma'ana multi ƙarshe wanda shi kyamkyam ne ma bai san kuɗin ba, bai san kuɗi ba, ka ce yaya ina so in azurta ka, da ce ba azurta nake so ba, ka ban lafiya, lafiya nake nema. Idan ne zaka ga da talaka da mai kuɗi buƙatar su ɗaya shine lafiya. To addu'an yana cewa Allah ina roƙonka lafiya, ina roƙonka yafiya. Sannan wal mu'afata da'imata, ina son kuma in samu lafiyan nan ya zama fiddini, a addini na a same ni lafiya kalau, ba ni da shirka, ba ni da zunubi, ba ni da saban Allah, ba ni da zina, ba ni da laifin wani. Fiddini wa duniya, a duniya ma na rayu haka.
Wal akhirati, lahira ma na dace, in zamto ba ni da matsalan komai, garau in zamto. To wannan shine addu'an da manzo Allah ya ce mutum yana yi. Ina fatan dukkan mu mun riƙe, kuma za mu na yawaita yi, kuma muna faɗi, ya zama kuma lisanul hali namu ma na faɗi. Lisanul hali ya zama ma'ana a aikace a ga ana yi. A aikace kana roƙon lafiya, kana roƙon yafiya a duniyanka da lahiranka da addininka. Allah ya tsare mu, Allah ya taimake mu. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta kamar yadda muka saba a wannan masallaci na zawiyar Maulanmu Shek Ado Musa, Allah ya kara masa rahma, tare da manya-manyan bayan Allah masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda muka sani, muna nan a cikin suratu Ali Imran, yadda Allah subhanahu wataala yake kafa mana dalilai na yin imani da shi da dalilan da ke tabbatar da addinin musulunci addinin gaskiya ne, tare da koya mana ɗabi'u na gari wanda zai saba da ɗabi'un Yahudawa da ɗabi'un Nasara. Allah ka ba mu imani, Allah ka taimake mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kullu ta'ami.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة.
Allah.
قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Allah. Ubangiji maɗaukakin sarki ya mana bayani da irin ɗabi'u na Yahudu wanda suka zamto ba su da cika alkawari. Allah ya ce a cikinsu akwai wanda man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilaika. Akwai wanda idan ka bashi dinare ko da kwandala ne, ba Yahude ka ce ga dinarin nan ya aje maka, Allah ya ce wannan ba zai taɓa baka ba, ba zai mayar maka ba, zai riƙe ne kwalo kwalo, illa ma dumta alaihi qa'iman, sai dai in ka tsaya tsayuwan daka, ka tsaya da gaske kafin ka iya karɓo haƙƙinka. To mu al'umman annabi, Allah yana so mu yi koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu zamto masu amana, ba haƙƙinka ba ka ɗauka ka bayar. Shi yasa Allah ya ce mana lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wanda duk yake ɗaukan abin da yake nasa yake bayarwa, ka kwatanta kuma idan wani ya shigo hannunsa zai bayar. To shine Allah subhanahu wataala bayan ya tabbatar musu da ɗabi'u na gari, sai suka sake gaya wa Annabi Muhammadu cewa ya Rasulullahi, kana cewa kai addinin Annabi Ibrahim kake kai. Annabi ya ce haka ne. Suka ce to idan da gaske addinin Annabi Ibrahim kake kai, to me ya hana ka tafi akan addinin Annabi Ibrahim din? Ai kamata yayi tunda addinin Annabi Ibrahim kake yi a same ka kana kin cin abincin da Annabi Ibrahim yake ci. Me yasa kake saba wa shari'ar Annabi Ibrahim? Shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam addinin sa ba a cin naman raƙumi da kuma nonon raƙumi. Kai kuma manzon Allah kana cin naman raƙumi da nonon raƙumi. Waye sa kaka ci naman raƙumi kuma waye sa kaka sha nonon raƙumi? Amma wannan sun yi tambayan wa annabi ne a matsayin tambaya na ta'annuti da kuma rashin sani da jahilci. To shine Allah ya ce to ni ba zan ba ku amsa. Kullu da'ami, annabi ka gaya musu duk abinci da aka sani kana hillan li bani Isra'il, halal ne ga banu Isra'ila su ci kowane irin abinci, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai abin da shi Isra'il ya haramta wa kansa. Idan an ce Isra'il ana nufin Annabi Yaqub alayhi salatu wassalam. To abin da shi ya haramta wa kansa ita ce kadai Allah ya haramta musu. Amma Allah subhanahu wataala bai haramta wa al'umman banu Isra'ila ko Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam kowane irin abinci ba. A'a, kowane irin abinci suna ci, halal ne a wannan lokacin. Allah ya ce illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai dai abin da shi Annabi Yaqub da kansa ya haramta wa kansa min qabli an tunazzala at-taura, Tun kafin a saukar da attaura, amma idan sun dage sun ki, Allah ya ce kul fatu bit taurati, a ɗauko attaura fatluha, a karanta, a nan ma za a ji amsa, in kuntum sadiqina, inda gaske gaskiya kuke yi. Babu wani abin da ke kora jahili a tattaunawa fiye da a ce a ɗauko littafi a karanta. Amma ka gance a ɗauko littafi, mutum ya ce a'a, a yi ta magana haka, to kai ma ka san cewa da kai da shi kuna kan layi. Kamata yayi da an zo magana a ce a to a bar surutu, buɗe ka karanta, biya mu gani. Ya daga cikin abin da yake ban mamaki, maganganun da kwanan nan yake yawo, wai musulmai ne wai suke jayayya akan takalmin Annabi Muhammadu. Wala na abun ban so ne magana akan sa ba. Musulmi ne fa wai yana jayayya akan takalmin manzo Allah. Na ga malamai wasu sun saka baki, shi yasa na ga kaman wajibi ne mu sa baki. Amma lokacin da yan hayaniya suke ta yi, wato wannan dama ya kamata su yi. Wai yana magana akan wai yana so ya yi adalci, zai jojin, wai sai ke cewa ai wanda ya ce takalmin annabi ya fi kowa ya kawo hadisi, wanda ma ya ce takalmin annabi bai fi kowa ba shi ma ya kawo hadisi. Idan duka babu hadisi to sun yi shishigi. Amma tun daga nan sai na kyauta mai zato, na ce wannan ya so ya adalci, ya yi ƙoƙari. Buɗan bakinsa sai ya ce amma idan an kula ai takalmin na annabi ne ko aka ce eh, sai ce to ai mu ma al'umman annabi ne, kaga annabi ya fi son mu kenan. Ma'ana shi yayi jojin kenan. Me ya jojin din? Shi sai ya nuna cewa shi ya fi takalmin manzo Allah. Da yawa mutane ba su fahimci me ake nufi dan an ce takalmin annabi ba. Idan an ce takalmin annabi ya fi kowa, shin annabi takalma nawa yake da su ne kan? Takalmi ɗaya ne? Amma me yasa aka ce takalmin annabi ya fi kowa? Me yasa ake cewa mutum takalmin ƙarfe? Duk wanda ka taka ya taku. Idan an ce takalmin annabi ya fi kowa, ba ana nufin singalin takalmi ƙwaya ɗaya ba ne ake nufi. Ana nufin kadamin annabi Muhammadu. Duk wani annabi akwai wani annabin da kansa ya wuce kadamin annabi Muhammadu? Ashe na kasan takalmin annabi. Asalin kalmar da malamai suke nufin ta ba ana nufin singalin takalmi ba ne. Ana magana ne akan cewa kadamin da annabi yake kai lahu qadamu sidqin. Shi wannan qadamu sidqin din ba wani annabin da ya sai je kusa, la min qaribin wala min ba'idin. Kuma koda a ce wani ne a gidan manzon Allah bai isa ya kai ga wannan mukamin kadamin annabi Muhammadu din ba. Shi yasa za ku ji an ce takalminka ba takalmanka ba. Domin in takalma ne, annabi na da takalma da yawa. Mu zo mu karanta, ko da an zo mutum ya yi fassara ya ce takalminka na nufin takalmin da annabi yake takawa ne. Shi ma takalmin annabin ai ba wai ƙaramin magana ba ne, babban magana ne. Babban magana ne. Idan an ce takalmin annabi, shi fa takalmin annabi fa mukamin sahabbai fa ya samu da gari. Shi sahabi ganin annabi yayi. Wani sahabin bai taba musafaha da manzon Allah ba. Shi kuma kullun gogayya yake da jikin manzon Allah. Yana manne ne da jikin annabi. Kuma na rasa me hikiman malami ya zo yana nuna wa mutane a yi ƙasa da sha'anin annabi. Me hikimar malami ya ce shi bai yadda takalmin annabi ya fi shi daraja ba? Me hikimar? Hikimarta shine maƙiyin annabi ne. Hikimanta shine yana son ya sa wasu su raina manzon Allah. Amma da ka san me ake nufi da takalmin annabi, kai ba ma ka fara wannan maganan ba. Takalmin annabi hadisai sun zo rututu wanda suke magana akan takalmin annabi. Ya kai ga abu ne wanda hatta a matan manzon Allah wanda take da takalmin annabi wani daraja take da shi a cikin matan. Har bayan barin manzon Allah duniya, wanda yake riƙe da takalmin annabi sai an ba da ruwayan hadisi, yanda ake ba da ruwayan kala rasulullah haka ake ba da ruwayan takalmin annabi Muhammadu. Daga wane, daga wane, daga wane zuwa wane, takalmin annabi na wajen wane. An gaya ma banza ne? Takalmin annabi bai fi kowa ba, amma ya fi takalmin kowa. To wai ka wannan nassin kai kuma? Ka wannan wasa ne, wannan wasa ne. Dutsen da ya rayu da annabi ba takalmin annabi fa, dutsen Uhud da annabi ya taka dukkan duniya yau ya fi kowa garanti. Domin shi annabi ya ce jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Dutsen Uhud, dutsen Uhud yan uwa.
Shi yasa ake ce murhun gidan annabi, domin shi ma da dutse aka yi shi. Ya dafa wa annabi abinci har ya fi Uhudu. To shi dutsen Uhudu da ke wani gefen gari wanda annabi ya je ya hau, to kawai wannan dutsen da ya ɗau annabin, annabi ya ce jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Wannan kalman in zaka tara duniya da abin da ke cikinta bai sai maka wannan kalman ba. Dutsen Uhudu, duniya da abin da ke cikinta. Sahabbai suna neman albarkacin kakin annabi Muhammadu. Kaki dai an san tofarwa ake, amma idan annabi ya ja kaki sukan yi nutsuwa. Mu duba hadisin Urwatu ibn Mas'ud wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaita. Lokacin Urwatu bai musulunta ba, a sulhu Hudaybiya an turo shi ya zo a matsayin wato mai leƙen asiri a gidan manzan Allah, ya ga shin wannan tawagan za a iya yakanta, ya yi rikon manzan Allah, ya yi jama'an. Urwatu ya zo lokacin bai musulunta ba, ya ce na shigo ina lumbu-lumbu, a matsayinsa shi security ne, CID ne da zai je ba da labari. Ya ce amma wallahi da na zo na ga abin da ya gigita ni. Da ya koma su Abu Sufyan suka ce masa yaya halin manzan Allah, yaya halin jama'ansa? Ya ce wallahi inni kad ji'tu Kisra fi mulkihi wa Kaisar fi mulkihi wa Najashiyya fi mulkihi, fama in ra'aitu ahadan yu'azzimuhu ashabuhu kama ra'aitu ashaba Muhammadin yu'azzimu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yace na je ni katangan Kisra da daulansa, na je Kaisar da daulansa, na je Najashi da daulansa, duka da na je ban taɓa ganin wanda mutanensa suke girmama shi kamar yadda sahabban annabi suke girmama annabi Muhammadu ba. Suka ce masa to ka ba mu labari, me ka gani, me ya baka wannan abin kake faɗi? Ya ce wallahi na zo na ga abin da ya gigita ni, abin da a tarihi ban taɓa ji ba. Shine kana iza tawadda ibtadaru fi talakki ala wudu'ihi. Idan manzon Allah sallama ya fara yin alola, kowane sahabi yana gaggawa ruwan hannun annabin nan kar ya zuba a ƙasa, a hannunsa yake so ya zuba ya tara. Wannan abu na farko kenan. Idan annabi zai alula sai ya zamo ma al'ada ne saka abu ake a tara ruwan alulan annabi Muhammadu. Za a saka wanda akan wanke kafa dan a sa takalmi ko? To wannan ruwan da za a wanke kafa, in an wanke za a sa takalmi ne dan a nuna wa takalmi gata. To wannan ruwan in an wanke tare shi ake yi, shi ruwan da ake wankewa dan takalmi ya sake yin kyau, shi sabbai suke nema albarkar shi. Ba ana maganar takalmin ba, ruwan. Yace za su yi gaggawa, kowa na jiran ruwan kafan annabi Muhammadu. Kai ka san me cewa takalminka bai fi ni ba, ka san da zai gani wallahi ba zai sha ruwan kafan manzo Allah ba, wallahi ba zai sha ba. Dan zai ce a ruwan kafan ma'aiki bai fi kowa ba, ruwan kawai kafan ya fi. Yanda ya fassara takalmin aka ya fassara. Amma ya ce suna gaggawa, suna tarar ruwan. Idan sun tara ba fa suna wanke kafansu ba ne, bakinsu suke buɗewa su kwankwaɗe. In ka dace kuma shikenan ka sha. Ya ce to wannan ba shi ba ne. Wa ma in tanakhama nukhamatan aw yabthuku bufakan illa ibtadaruha wa dalaku biha ala wujuhihim. Yace idan annabi ya ja kaki, yanda zaka ja kaki, to kowane sahabi sai ya bodi. Kai wani ma sai ya zara takwabi, zai ce kakka zo ta gabana fa, in ta waje na aka zo ka ƙara so, wai na baka tsoro ne, kakka kuskura. Shi ko wannan zai ce aha, takwabin ka ta banza, sare kai nan akan kakin annabi ne. Da annabi ya zuba kakin, duk kowa zai naɗa takwabi a yi sufa nemo kakin manzan Allah. Kuma idan suka ebo kakin, ba wai fa da a ebo kakin ba a sa aljihu ba ne, a'a, idan ka samu gogawa za ka yi a fuskarka. Duk wanda ya goga kakin manzan Allah a fuskarsa, to a ranan ƙamshi zai mamaye shi. Sannan na biyu kuma kwarjini zai shiga fuskarka. Sannan ba maganan kisbi, ka tsira kawai, ba maganan wannan. Amma kai da kake cewa bai fi naka ba, a je amaryanka ka kalakato kaki ka ce in kina so na ta sha ki gani. Ranan a gidansu za ta kwana, dan da ta ce wannan ustazin maye ne, wallahi maye ne. In ba maye ba kawai ya zo ya lakato kaki ya ce he na sha. Ustaz lafiyanka kuwa? Ustaz kana lafiya kalau ka? A to menene kaki ne an sha na annabi shanawa. Ta ce a a ni kan gaskiya ba haka, ban san kai maye bane yau. Ƙarshe he da gatari za ta bar gidan.
In kuma ta sha, to lahi a asibiti. Amma kana maganan Annabi Muhammadu, wai yana jira a kawo masa nassi. Ina nassi da yake cewa takalmin Annabi ya fi kowa? As fahimci me ake nufi? Idan dai kakin Annabi da ya sa Abubakar ya yi sufa, me yake maka ishara ne kan kaki fa? Umar zai yi sufa, Uthman, Ali, duk su sun san darajan annabin ne, su ba su raba annabi da duk abin da ke tare da annabi. Ko da wannan abun ya fi sun suna ganin ai Allah ya fifita su akan wannan abun, su suna ganin abun ya fi su dan annabi ya aula bil mu'minina min anfusihim. In dai dai zamto jakin manzan Allah, jaki, jaki, annabi yana kan jaki, jakin tana tafiya, sai jakin sai take fitar da turoso, sai wani sai yake so yayi dariya, Umar ya zara takobi ya ce in kai dariya dan izgili wa jakin annabi zan sare kanka. Ana maganar takalmin manzan Allah. Amma rashin sani ne yan uwa. Hadisai ne ingantattu sahihai, wanda idan ka ce wai ana jira a kawo nasi akan me takalmin annabi, za a bar maganan Isra'i da Mi'raji, tunda yanzu akwai wanda ma masoyin annabi ne suna kadaitawa saboda Allah ya jarabce su. Kaga mutum wai ya ce shi masoyin annabi ne, wai bai yadda an yi Isra'i da Mi'raji ba. Bai yadda an yi Isra'i da Mi'raji ba. Ka san cewa hauka ya kama shi. Ina da mu kai suratul najmi? Ina za mu kai wannan najmi? Ina za mu kai subhanallazi asra bi abdihi? Ita kanta subhanallazi asra bi abdihi din tana magana kan takalmin annabi ne. Yayi Isra'i din da rigan kakanka ne, da takalmin sa yayi. Asra Allah yana maganan yayi takun kasaita da daddare, da wannan irin takalmi ya takun kasaita, takalmin kafansa. Fakana qaba qausaini aw adna, ga ya mana lokacin da aka cire takalmin. Fa auha ila abdihi ma auha, ina aka cire takalmin? Waye a sahabbai ya je wajen aka yi wahayin tare da shi? Ko Annabi Ibrahim, ko Annabi Musa, ko Annabi Isa, dukkaninsu a wannan lokacin ba sa wajen. Amma kuma fa takalmin na tare da Annabi Muhammadu. Idan ana maganin mushahada da zati ne, takalmin yayi mushahada da zati. Idan mu mun ce maka Allah ya ce ya Muhammadu dus bina alaika wala ajlika khalaqnaha, taka al'arshin da takalminka dan kai muka halice ta, kace mu kawo ruwaya, to kai kawo ruwayan da aka ce ya cire takalmi, kawo ruwaya. To amma idan muka juya yan uwa, abinda za mu duba shine mu koma hadisai sahihai. Ga hadisin nan sai na Abu Hurairah, Allah kara masa yarda, hadisi ne ingantacce. Sai na Abu Hurairah yake cewa wata rana Annabi Muhammad ya zo shi daga gida sai ya fita. Muka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ina zuwa sai na samu Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin wani shinge. A wannan shingen sai na zauna, wanda wannan shingen mun je wajen, har yanzu wajen yana nan a kewaye. Annabi yakan je ya samu inuwa ya zauna ya nutsu sallallahu alaihi wasallam. To sai na Abu Hurairah sai ya zo ya ce ina zuwa sai na yi sallama wa Annabi Muhammadu. Manzo Allah sai yake ce min Abu Hurairah, ya ce na'am. Ya ce ɗabi wa'innan takalma. To kaji mukamin takalmin. Gaya mana waye yake da wannan mukamin. Bari in karanto mukamin takalmin. Yake cewa ɗauki wannan takalman, fita da wannan takalmin, duk wanda ka haɗu da shi in ya ga takalmin, in ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ka ce masa ɗan aljanna ne shi. In fa ya ga takalmin da idansa kawai shikenan. Abu Hurairah kawai ya ga sabon ruwaya, ya ce to ai shikenan, da ana ruwayan kyautan aljanna ne, yanzu ba kyautan aljanna ba, ba ni ba, kawai takalmi ne an bani, duk wanda ya gani dan aljanna ne. So sun wuce maganan aljanna, ana maganan takalmin Annabi Muhammadu. Ya ce kawai na ɗauko takalmi zagarau ya taho, duk wanda ya gaishe ce to dan aljanna ne, ka gama ai je ka. Kawai sai ga sai na Umaru ya da sai na Umaru, yana ganin sai na Umaru, sai na Umar ya ce a Abu Hurairah, shi kuma Hurairah ya zo da gudu yana murna. Umar ai kakanka ta gama saka, kai ma kaga takalmi. Bai san ya da wayin da su tuntuni sun wuce wajen, sun wuce wajen tuntuni. Ana maganar manzon Allah wa ridwanu minallahi akbar, ba su ganin wani abu in ba Annabi Muhammadin ba. Yana zuwa ya ce ya Umar, ka ga takalmin nan? Ya ce na gani. Ka gani? Ya ce takalmin Annabi ne. Ya ce haka ne. Ya ce to kai dan aljanna ne.
Sai na Umar sai ya ji wani magana sabo. Kamar ya ni dan aljanna ne, ka Umar ya dake shi a ƙirji. Domin Umar shi gani yake wannan wani irin wasa ne, kuma kai Abu Hurairah kira ka ce min ni dan aljanna ne. Me kake haka? Yace wannan fa takalmin annabi ne. Yace na gane takalmin annabi ne. Ya tattaro rigan shi. Yace Umar ka sake ni, manzon Allah ne ya ban takalmin nan. Yace duk wanda ya ga takalmin in dai ya taba la ilaha illallah dan aljanna ne. Allah ka nuna mana wannan takalmin. Su kuma Allah kakka sa su ga takalmin. Ka duba shedananci. Umar, sai na Umar fa ya ga takalmin ana mai albishir. Sai na Umar sai ya ce to na gane, zo mu je gaban annabi, shi ya gaya maka. Ya riki sai na Abu Hurairah suka zo wajen annabi. Abu Hurairah ya ce ya Rasulullahi, Umar ya bangaji kirjina har ya sa na ji zafi. Me ya faru? Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, Abu Hurairah ne na gan shi da takalminka yana yawo yana nuna ma mutane wai duk wanda ya ga takalmin dan aljanna ne. To shine na ga ya Rasulullahi kai ka gaya masa? Annabi ya ce na Umar bashi, ni na faɗa, ni na ce duk wanda ya gani dan aljanna ne. Sai na Umar sai ya ce ya Rasulullahi, yanzu idan mutane suka ji wannan labarin ai da sun zo suka ga takalmin sai su tafi, ai ba za su tsaya ba. Annabi ya ce to aje mun takalma na. Lahul mulku wal malakutu. Domin annabi Muhammadu ake magana, ya ɗauka ya bayar kuma an aje takalmin, kuma duk wanda ya gani aljanna ne ko ya sani ko bai sani ba. Kai kuma waye zai ga fuskanka ko na kakanka ko na babanka ko na shehinka ko na dujal dujal ɗinka, ko waye ya ganka ba wani aljannan da ya shiga. Yanda yake in yana kan dutse akan dutse yake, in yana unguwan gulmammu yana cikin unguwan gulmammu, in yana duk inda yake yana yanda yake. Amma takalmin annabi da ka gani shikenan kai dan aljanna ne. Na taɓa wannan tambayan, ana maganan takalmin manzo Allah. Mazhari mafi girma a musulunci ita ce ɗakin Ka'aba. Babu wani hadisi da aka rawaito daga annabi cewa wanda ya ga ɗakin Ka'aba ya runguma ya tsotsa ɗan aljanna ne, ba wai wannan ruwa, ba wannan ruwa. Amma takalmin annabi ka ji abin da aka faɗa. Hadisi ne fa muka samu akan Imam Ali cewa annabi ya ce an-nazaru ila wajhi aliyin ibada, kallon fuskan Imam Ali kawai ibada ne. Amma takalmin mai Allah ya ce, mai annabi ya ce kawai in ka gani ka shiga aljanna, ba a jiran ka yi aiki. To kallon fuskan Imam Ali ma da suka ce ba su yadda ba, suka ce ba wani kawai in an gan shi a ibada ta ina. To ba fuskan Imam Ali ba, masoyin Imam Ali, masoyin masoyin Imam Ali, masoyin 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 Imam Ali, in ka gansa kayi ibada. Domin duk wanda ya ga masoyin Allah yana cikin ibada, kallon mai son Allah ma ibada ne, balle ana magana irin su al-Imam Ali. Kuma wannan maganan ba a ji ta a bakin masoyin Annabi Muhammadu ba. Idan aka ce za a ta faɗin hadisi kaza takalmin annabi, hadisi kaza takalmin annabi, za mu cinye lokaci. Amma muna kira ga duk musulmi, idan an jingina abu wa annabi to kai shiru. In ba kai imani ba ka bari masu imani su yi imani, kai ba ruwanka. Amma a jingina abu da manzon Allah kai ka ce baka yadda ba, ka buɗe bakinka wawwara la kanar faman law ra'aitahu tawahhamtahu baban minan nari yaftahu. Ka zo kana ce a kai ni ban yadda ba, kai baka yadda ba, to dawa ce ka yadda. An taba ce yan wuta su yadda? Ba ana magana yan aljanna ba ne? Muminai, musulmai, muwahhidai, masoya annabi Muhammadu. Saka lallai wannan tajarru'i ne da takabburi da girman kai. Duk abin da ya shafi manzon Allah to ladabi ne ake masa, ladabi ake yi. Takalmin nan da na gaya muku ba, takalmin annabi, wallahi mu kula da takalmin annabi. Wannan an ce takalmin annabi a hakika ni ba ana maganar takalmin sa ba ne. In an ce takalmin kafi kowa, ai dun duniyan annabi ka kai da a ce ka kai kuran takalmin sa, me ake nufi ne kam? Duk wani wanda ka sani yana neman albarkan kuran takalmin sa, albarkan ku. Walaita rasulallahi kana musairan libarhama naran khalidan kulla masari, walaiti akunu al-yawma turbatan alihi wa hamila ka'sin lil Bashir al munawwari. Yace ina ma da walaiti akunu al-yawma turbatan alihi. In an yi magana kai kace kai masoyin annabi ne, in an yi magana ni masoyin annabi ne.
Amma kuma irin su Shehu Ibrahim sun yi magana, kai ma ka tada mun bi son annabi. Shi kuma Shehu Ibrahim din da kake ta magana yana ce walaiti akunil yawma turbata na alihi. Yace ya Allah, ina ma da zaka mun baiwa in zamo kuran da takalmin annabi ya buga ƙasa kar ta tashi kawai, shikenan an gama. In na zama wannan kuran shikenan, shikenan. Akunil yawma turbata na alihi, turban takalmin annabi Muhammad. Laqad faza man labba wa dafa wa dharahu wa man raga fi dhaka turabi idharahu wa in kunta lam tablugh ukhayya diyarahu bi hubbi rasulillahi narju jiwarahu. In ji al-imam al-Fazazi yana maganan duk wanda ya iya samun kasan kuran takalmin annabi ya goge jikinsa, shikenan ya dace. Wannan ka duba sufaye kenan, in ana maganan annabi ba su ganin wani abu. Shi yasa al-Imam Malik baya iya taka Madina takalmi, domin takalmin annabi ya taka, yana son kafansa ya daidai da wajen da takalmin annabi ya taka. Maulan Shehu Ibrahim wata rana ya tafi aikin hajji, idan yana tafiya sai aga kawai yana yin kamar rarrafe, kawai sai ga yana ta yawo, ko kuna dawafi shi ya taka nan yayi nan ya taka nan yayi nan ya je ya dawo. Ashe wai duk yanda ya karanta annabi ya taka nan yake bi ya taka. Aka ce wai menene burinka ne kan kana ta yawo kai nan, kuma kai gashi kai wayayye ne a garin nan, dan birnin Makka. Domin duk inda ka sani shi fa a zamanin sai da je so 75, so 75 tsakanin aikin hajji da umra, ya tafi ya koma ya tafi tun a wannan zamanin fa, tun jirgi ba ka san ran da aka haife jirgi ta fara tashi, to shi tun a wannan zamanin. Amma sai da ya je so 75, ya bar duniya 1975, amma ya je so 75 tun a wannan zamanin. To me da yasa kake wannan yawon? Yace abu ɗaya ne, muradu hajijil bahirati jami'ihim jinanun wa azwajun min al-huri wa khawar wa hasbi ara shay'an ra'ahu muhammadan ra'ahu muhammadun wa adkhulu ardan kana fiha wadayhim. Yace na ga masu aikin haji da yawa, kowa in yazo bayan yayi aikin haji burinsa sai ka ja cewa ya Ubangiji jinanun aljanna wa azwajin, ya Ubangiji ina son matan aljanna sun tun sun tun. Dan an yi masa bayanin hurul ini masu manyan ido masu kaza da kaza da kaza, to shi kullum waƙa ai ba a tara ba. To irin wannan ne addu'o'in su min alhuri wa ba su yi laifi ba, duk wanda ya roka bai yi laifi ba, iya mukamin sa ne. Wa azwajin min alhuri wal hawal, burin wani kuma yana cewa wildanun mukhalladuna idza ra'aytum hasubtum lu'lu'an mansura, shi yana neman khadimai ne. Yace amma ni wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu, ni kan buri na kawai in na shigo garin Madina idan na kalli waje sararin in ce a nan annabi ya taɓa ganin sararin nan, to wannan ya biya mun buƙata. Wa adkhulu ardan kana fiya, kuma ina jin daɗi kawai in ji cewa a garin da nake nan fa annabi fa ya taɓa shiga garin, kai yanzu ma annabi na garin, shikenan kawai ni wannan ya ishe ni kawai, wa za a yi niya mun duk abin da ake bayarwa a bayar, amma ni dai wannan ya ishe ni. Sanin annabi Muhammad kenan. Allah ka yafe mana, ka gyara zuciyarmu, ka ƙara mana san annabi Muhammadu, ka ba mu albarkacin takalmin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu ga takalmin annabi Muhammadu. Allah ka sa mu ga takalmin annabi Muhammadu. Ran kiyama Allah ka sa tutan mu da za ta haɗa mu mu ga akwai takalmin annabi a cikin mu. Wanda babu takalmin annabi kuma ya taka sawun barawo. Allah ya sauke, Allah ya taimake mu. Allah yake cewa kullu da'ami kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taura qul fatu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. To in mutum da gaske yake ya ɗauko littafi ya kawo yanda aka soke takalmin annabi. Annabi sallah ma in zai bai cire takalmin, da takalmin yake sallah, yakan sa takalmin a kafarsa kuma ya sallah. To kaga wannan dole mu girmama wannan takalmin. To idan muka duba wannan aya, Allah subhanahu wata'ala yana magana ne game da maganan nan da suka gaya wa annabi. Sai Allah ya tsaye musu da hujja cewa annabi Isa, annabi Yaqub alaihi salatu wassalam shine farkon wanda ya bar cin naman raƙumi da naman da nonon raƙumi, amma Annabi Ibrahim yana ci. Saka rashin sanin addinin su yasa suka yi zaton cewa manzon Allah ne baya cin naman raƙumi da nonon raƙumi. Shi kuma annabi Ismail, annabi Yaqub alaihi salatu wassalamu, kissa ya tabbata a gare shi cewa wata rana Annabi Yaqub alaihi salatu wassalamu, kamar yadda sun zo sun yi tambaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ahmad, kamar yadda Ibn Abbas ya rawaita a Musnad na al-Imam Ahmad, Allah ya kara masa yadda, yana cewa hadarat isabatu min al-yahudi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu taron mutane na Yahudawa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu ya Abul Qasim, suka ce wa manzon Allah, kai Abul Qasim, haddithna an hilalin nas'aluka anhunna, muna son ka ba mu labari akan wasu ɗabi'u da za mu tambaye ka akan su. La ya'lamuhunna illa nabiyyun, mun san babu wanda ya san wannan ɗabi'an sai annabi. Fa kana fi ma sa'aluhu, daga cikin abin da suka tambaye Annabi Muhammadu, ayyu ta'ami harrama Isra'ilu ala nafsihi qabla an tunzala at-taura, wani abinci ne wanda Annabi Yaqub ya haramta wa kansa tun kafin at-taura ma ta zo? Kala, annabi sai ke ce musu, fa anshidukum billahi allazi anzala at-taura, ina hada ku da Allah wanda shine ya saukar da at-taura ɗin nan ala Musa, ga Annabi Musa. Hal ta'lamuna anna Isra'il, kun san cewa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam marida maradan shadidan, wata rana yayi rashin lafiya, fatala sukmuhu, sai tsananin rashin lafiyan san yayi tsanani, fa nazara lillahi nazaran, sai yayi wa Allah bakace. Bakace shine irin aikin tsarika, kace na yi alkawarin daga yau na fara istighfari ba zan bari ba, na fara lazimi ba zan bari ba. To kaga har abinci ma ana masa bakace. Allah ya taimake mu. La in shafahu Allahu min suqmihi la yahrimanna min ahabbi sharabi ilayhi wa ahabbi ta'ami ilayhi. Yace ya Allah, na yi rashin lafiya, idan ka bani lafiya na yi alkawarin zan haramta wa kaina mafi daɗin abincin da na fi so a duniya, zan haramta wa kaina mafi daɗin abin sha da na fi so a duniya. Shi kuma mai son cin nama ne, Allahu akbar, kuma mai son shan nono ne. To lokacin da Allah ya bashi lafiya sai ya ce to naman raƙumi na fi so ko, to daga yau ba zan sake ci ba. Nonon raƙumi na fi so ko, to daga yau ba zan sake sha ba. To wannan faƙalu Allahumma na'am, suka ce wallahi annabi abin da ka faɗa ɗin nan gaskiya ne, abin da ka faɗa ɗin nan gaskiya ne. To dalilin da yasa ya rashin lafiya, wani abu ne ya faru gare shi. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalamu, kamar yadda aka kawo kisan cewa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalamu yayi wannan niyyan ne, ya ce ya Allah, idan ka bani 'ya'ya guda 10, to na yi alkawari zan yanka ɗaya a cikinsu. To shi kuma da Allah ya bashi guda 10, sai na ƙarshe sai Allah ya sa mai sansa. Da ya shigo garin sai bai yanka ba, sai Allah ya turo masa wani mala'ika. Da mala'ikan ya zo, sai ya zo masa a suran mutum, sai ya kama shi kamar za su yi kokuwa. Da ya kama shi kamar za su yi kokuwa, sai mala'ikan bai kada shi ba, shi ma bai kada mala'ikan ba. Mala'ikan ya ce ka, amma kai Annabi Yakubu kana da ƙarfi. Wannan mun san babu mamaki a cikin tamassul Allah ya nuna wa mutum mala'iku a cikin sura, dan mun yi bayani a farkon karatunmu. To wannan Annabi Yaqub alaihi salatu wasalam bayan ya tafi, ashe mala'ikan ya tafi wani abu daga cikin jijiyan jikinsa, sai kama rashin lafiya alakan jikinsa. To shine sai ya ce to Allah ga bakatan da yanzu na yi, tunda wancan an yafe mini, to wannan ga bakatan da na yi. To shine dai wannan bakace da ya warke sai dai na ci. Su kuma Yesu suka zaci cewa ai wani abu ne ma na addini, bar su ma zo wa manzon Allah a matsayin hujja sallallahu alaihi wasallam. Mu al'umman annabi yan uwa, duk wani abinci Allah ya halatta mana sai wanda zai cutar da mu, sai kuma wa'inda an yi bayanan su wanda za mu zo mu yi karatu a cikin suratul ma'ida da wani sashi a cikin suratul an'am, za mu yi bayani akan irin abincin da Allah subhanahu wataala ya halatta mana wanda aka haramta mana. Amma mu duk abin da manzon Allah ya ce halal ne, to insha Allah har yau binciken masu bincike sun tabbatar da wannan abincin mai kyau ne. Mu mafi ma'aunin da aka ba mu shine duk abincin da ba zai cutar da lafiyar mu ba. Akwai wasu abinci wanda lafiya ne amma annabi bai cin su. Misali daga cikin su akwai damo. Manzo Allah baya cin damo. Ya kasance wasu sahabbai wata rana sun kawo abinci, an kawo manzo Allah abinci mai kyau, nama gashi nan ya dafu. To shi manzo Allah yana son karfata, ko kaza ne annabi yakan ɗauki karfata yana so, shine kaman fuka-fiki. Annabi ya ɗago sai aka ce ya Rasulullah wannan naman damo ne. Annabi sai ya cire hannunsa sai ya mayar, sai duk sahabbai suka cire hannayensu. Manzo Allah bai san cire hannu ba, Sai wani zai ce, ya Rasulullahi, mun ga baka cin damo. Annabi ya ce, a ba bana cin damo ba ne. Ashe haramun ne? Manzo Allah ya ce ba haramun ba ne. Yace kawai dai inna la najiduhu fi ardi qaumina falizalika ana u'ifuhu. Yace mu dai ba ma san a garin mu, garin Makka, ba mu cika ganin naman damo ba ne, to shi yasa ni nake kyamatar naman, bana ci. Sahabbai suka zo suka dinga cin naman, annabi baya ci amma su suna ci. Kaga wannan ne wanda suke cewa in annabi bai yi ba bid'a ne. To ga sahabbai annabi bai ba kuma sun ci gaba da yi. An kawo abinci da tafarnuwa, manzo Allah baya cin tafarnuwa, albasa, tafarnuwa. Ma'aikar yana cewa wanda ya ma zo cikin mu in ya ci tafarnuwa ya dan ja gefe, sai da mala'ikun da suke zuwa min ne ba sa so, ni ma ba na so. Manzo Allah sallallahu alaihi baya cin tafarnuwa sai da mala'ikun da suke zuwa masa ba sa so. Amma kuma tafarnuwa ai kaga magani ne. Yanzu ana akwai wanda baya cin tafarnuwa, in kaza ta dafu da tafarnuwa ta ji ligib da daddawa ana ci. Duk wani Islamic chemist na ustazan nan har da kakken tafarnuwa suke kawa, kuma annabi baya ci. Me yasa? Ashe yan bid'a ne. In dai bid'a ne to ga babban bid'a, tunda ka ce da abin da annabi baya yi, annabi baya ci amma ya halatta mana. Shi yasa malamai suka ce at-tarku laysa bi hujjatin fi dinina. Mu ka zo ka ce wai annabi bai yi kaza ba, ba hujja ba ne. Annabi ya hana, ya hana. In annabi bai hana ba wannan babu ruwan mu. Shin annabi bai yi ba wannan bai dame mu ba. Annabi ya hana shine hujja. Jahilci yake sa mutum ya ce ai annabi bai yi ba. To da annabi bai yi ba ya hana? Abu nawa kuma annabi yayi kuma in kai da ka zama mazmum. Yanzu mutum ya yi sai aure mata 11. Daga ranar kaga da mu ce wannan ya fita a sahun mu. Kuma yanzu a zo da ɗaura aure sai kawai a ce ai wannan ustazin tsaban addini matansa 5 ne, kuma a gidanku zai ƙara ɗaya. Sai ai manzo Allah yayi ne shi yasa za mu ƙara aure, mu ya mun kai 11. Sai to kaga wani bakin jahili. Amma kuma annabi yayi, ba kai saka ce annabi ba irin ka ba ne. A iya nan kawai ya kamata mu san karatun kawai annabi ba irin mu ba ne. Amma ga wanda yake tana annabi irin shi ne, shi yake sa yake ganin kawai wuyarsa ta kai in an ce annabi shi ma shi ne, har yana ganin wai takalminsa ya kai ya shiga layin takalman manzan Allah. Wai takalmin annabi kawai jagoran takalman su ne. Takalmin ka ana magana mai taka kazanta, takalminka ɗaya daga cikin sun na taɓa ganin takalmin shi a juji ka gani ba za ka ɗauka ba, a yayyage a faffashe. Ana magana takalmin annabi ta shekarar 1400 kuma tana nan a gidan tarihi. In kaga takalmin shi ka ƙara imani. Shi iya takalmin ma hujja ne. A yau kaga takalmin a ce maka wannan takalmin annabi ne, shi ma hujja ne. Me yasa baya nuna maka cewa akwai annabi? Takalmin yana nuna maka akwai annabi. Takalmin aya ne. Allah ya soke. Mu je gaba karar Allah. Na'am.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Allah. Ubangiji ce fa maniftara ala Allah al-kadhiba, duk wanda ya kirkiri ƙarya wa Allah kamar yadda su wa'innan suka kirkiri ƙarya suka jingina wa Allah da gangan, min ba'di zalika bayan haka, fa ulaika wa'innan humuz zalimuna azzalimaini. Domin sun zo sun ce wai Annabi Ibrahim baya cin nama na raƙumi, baya shan nonon raƙumi, manzo Allah kuma ya ce yana kan addininsa kuma yana ci yana sha. To idan haka ne yaya aka yi? Allah ya ce musu ba haka ba ne. Amma daga yau duk wanda ya san gaskiya ya ci gaba da yi wa Allah ƙarya, to wannan yana cikin azzalimai wanda Allah zai hukunta su. Allah ya tsare mu. Kul sadaqallah.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah. Ubangiji yake cewa kul ka gaya musu ya Rasulullahi sadaqallahu, Allah ya faɗi gaskiya. Fattabi'u ku bi millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim. Hanifan addini ne miƙaƙƙiya wanda yake ya bar abin da ya shafi guluwi, ya bar abin da ya shafi tashdidi, ya bar abin da ya shafi tsanantawa akan addini, ya zamo addini ne straight Ma'ilan an kulli adyanin, an kulli adyan, ko kuma an kulli din, ya zamo ya bar komai, kawai shi yana zuwa ga addinin musulunci ne. Allah yake cewa wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim ba shi da alaka da shirka. Wannan dan adam game da dukkanin abin da ya shafi abinci, shi dan adam ya zamo a halittan Allah ya yi halitta kala uku ne zuwa kala biyu. Akwai halittu daga cikin halittun Allah wanda su halittu ne nuraniya. Halittu nuraniyi su ne wanda su kamar mala'iku suke, su ba su saba ma Allah kwata-kwata, ba su bukatan sha'awa kwata-kwata, su yanda kake numfashi haka suke tasbihi. Mala'ika kenan. Tasbihi bai hana shi ya zo ya yi maka aiki. Za ka dace mala'ika ya zo kaza kaza, to shi numfashinsa ne tasbihin. Saka kai yanzu duk aikin da kake ko ruwa kake sha ta hana ka numfashi. To haka shi yasa Allah yake cewa yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Ba su yankewa, kullum suna yin tasbihi, komin sakan suna yi. Akwai kuma halittu wanda su kuma jismaniyun su zulmaniyi ne, su wanda su kullum akan duhu suke, su ne abin da ya shafi irin su dabbobi, abin da ya shafi irin su ɗan adam, aljanu. To da yawa jiki wannan shi zulmaniyi ne, wancan nuraniyi shaffafi ne, wannan zulmaniyi ga irin yadda yake. Zulmaniyin jiki shi kullum abin da yake buƙata sha'awa ne, shi ke son cin haramun, shi ke son aikata sha'awa na zina, shi ke son aikata sha'awa na shan giya, duk wannan shi ne abin da ya shafi zulmaniyi. To shi ɗan adam Allah sai ya haɗa shi guda biyu, ruhinsa yana ɗaukowa daga nuraniyi ne, jikinsa yana nan da zulmaniyi ne, ruhinsa daga sama ne, jikinsa daga ƙasa ne. To idan har mutum ya yi tasiri ya zamto ya fi ƙarfin zulmaniyin ya tafi cikin nuraniyin kansa, sai ya zamto yana da sifa irin sifan mala'iku kamar Annabi Isa. Zai zamto yana da sifa irin na mala'iku kamar irin sahabban manzan Allah, kamar wasu daga cikin waliyan Allah. Zai zamto abubuwan da mala'iku suke zai na yi, zai fita daga cikin sha'awa. To sai ya zamto Allah ya fifita shi fiye da shashin mala'iku. Idan kuma zulmaniyin jikin ya janye shi, sai ya zamto ya fi shedan shedananci. Sai ka Allah ya ce inhum kal an'ami bal hum adal, wa'innan kaman dabbobi suke, kai sun fi dabba dabbanci. To kaga wannan abu ya lalace kenan, ta kwabe. Allah ya tsare mu. To Allah ka samu cikin wa'inda a nuraniyan halittar su ya rinjaye su. To Allah yana gaya mana cewa inna awwala baitin. Na'am. Lokaci? Na'am. To sadaqa Allahu alazim.
صدق الله العظيم.
Mun so mu, na'am, mun so mu tattauna wannan ayan saboda ita muka so mu karanto hadisai akan takalmin annabi. Ku ji yadda takalmin annabi yake warkarwa. Tabi'ai ma sun aje takalmin annabi ne idan har kana buƙata ko kuma mata tana da ciki ko me, in dai ta takalmin annabi a ɗakin ta warke. To duk irin wannan hadisai suna nan saboda za mu je wajen da Allah yake magana akan albarka. To mun san kuma shugaban masu albarka shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah karatun mu na gobe za mu tashi a wayannan ayoyin. Allah ya albarka abin da muka karanta, kusakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Na'am. Tabbaya.
Jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mai tambaya na farko yana cewa Ambassador Nasir, barka da wannan lokaci.
Almajiri.
Da fatan kana lafiya. Hakika muna jin karatu kuma muna amfana da abin da kake gaya mana. Ya ce amma Sheikh, ina so a mana jan hankali ga mutanen da idan an tada sallah an yi ruku'u su kawai sai su zo su yi kabbara ɗaya su bi sallah. Ina so shakka mana jan hankali game da irin waɗannan mutanen da in an zo an tada sallah su daga nesa kawai sai su zo su kabbara ɗaya kawai su bi sallah.
To, da farko wannan yana faruwa ne daga yawa kawai mutum ya tashi yana sallah ne, la'alla bai je makaranta ba. Na biyu kuma wani ya je makarantan amma ya tashi a cikin wato yar faki ne, sallan yar faki yake yi, ba yawa sai lada ko. Na uku kuma ya faru ne daga cikin masu yin gaggawa, yana da wani buƙata, sallan ya dame shi, bari ya biya buƙatar shi. To kawai daga nesa zai fito da gudu Yana zuwa kawai sai ya rankwafa. Idan mutum ya kula, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an tada sallah, in ji Annabi Muhammadu, ya ce to kada ku zo mata kuna gudu ko kuna sassarfa, a'a, ku zo kuna wa antum tas'aun, ku zo kuna tafiya a cikin nutsuwa, domin lada ake nema ba gaggawa ba. Kuma lada yakan faru daga nutsuwa. Wani zai iya sallah a cikin jam'i a bashi lada ɗan kaɗan, wani kuma yayi a jam'in amma saboda nutsuwansa an cika masa lada. To shawarin da nake ba wa al'umma, mu yi amfani da aikin manzan Allah, wannan umarni daga Annabi Muhammadu. Na biyu kuma akwai hadarin da ba mu sani ba. Idan mutum ya zo shi sallah sai bai kabbaran harama ba, kawai yana zuwa kawai he kabbaran ruku'u, Allahu akbar, ma'ana ruku'u yayi ko? To ai shi bai sallah, ruku'u kawai yayi, bai sallah. In yayi sallama dama bai kamata ma to yayi sallah, sai a ce masa alaikum salam. Saboda me yasa? Shi ba sallah yayi ba. Kabbaran harama, yan uwa, a sallah mafi girman abu guda biyun nan sun fi kowanne girma, shine niyya da kabbaran harama. Idan kai niyya ana jiranka, amma da kai kabbaran harama to ka fara sallah. Shi yasa kabbarorin nan duka da suke cikin sallah sunnoni ne, ita kadai ce wajiba. Wannan kabbaran harama shine kabbaran shiga sallah. Idan ka zo ka tsaya ka ce Allahu akbar, tukun sai ka sake ce Allahu akbar ka je ruku'u. Ma'ana fa ka samu limami kenan yayi ruku'u. To sai kai kabbaran harama na farko tukunna, sai kai kabbara na biyu a matsayin kayi ruku'u. Amma da ka zo sai ba kabbaran harama kai ba, kabbaran ruku'u kai, to kai ba baka da sallah. Na yi niyya ne kabbaran ruku'u, ban da sallah. Amma da na yi niyya ne kabbaran harama ne na tafi ruku'u, to wannan na bar kabbara ɗaya, sunna na bari. Amma ban yi kabbaran harama ba, kawai ruku'u na gani, kawai jina ne ina ruku'u kawai ne kabbara. Allah sauƙi. Kuma abu na biyu, mutumin da ya zo bai samu sahu ba, to abin da ya kamata ka yi, sai ka tsaya sai ka ce Allahu akbar, ka yi kabbara ka bi su a ruku'un ma ka yi kabbarar ruku'u. In ka ga dama sai in an taso sai ka ɗan ƙara step uku. Kaga wannan ai ka zo kaman na sahu ɗin. Amma kawai ka zo da gudu sai ka rinkufa ka yi kabbara a sunkuye. To yan uwa, baka yi kabbaran harama ba, kaga baka da sallah. Allah ya sauke, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gyara.
Sai wannan yake cewa, Sheikh, tambaya na shine, mutum ne za a zo lokacin da liman yake huɗuba, ma'ana ranar Juma'a, sai ka ga liman yana huɗuba amma wani yana nafila. Shin ya halatta da a yi nafila lokacin da liman yake huɗuban ne, ko kuma kafin liman ya fara huɗuba shi ne ya kamata? Ina son shi ya mun ƙarin bayani.
To alal haƙiƙa idan limami yana yin khutba ba daidai ba ne mutum ya tashi yana yin nafila. Sai dai idan limami ya zo ya same ka kana yin nafila, to in ka idar da khutba, in ka idar da nafilanka sai ka zauna. Amma yana daga cikin alamu ne da yawa na rudani da aka shigo wa mutane. Manzo Allah yake cewa idan limami yana yin khutba, to wanda yayi magana to yayi surutu kaman yayi magana ne a cikin sallah. Sannan kuma khutba da ake yin sa yana matsayin raka'a biyu ne. To raka'a biyu kuma kana yin nafila a cikin raka'a biyu, wannan raka'a biyun da aka ɗauke maka shine a matsayin khutba. Kai kuma sai ka zo kana yin nafila a cikin farilla, kaga wannan kuskure ne. Saka a mazhaban al-Imam Malik ba a yin nafila a lokacin da ake khutba, duk da cewa akwai wanda suke kafa hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana yin sallah a yana khutban Juma'a, sai kawai sai ya nuna wani ya ce tashi kai nafila. To wannan nafilan da ya yin, bayan ya gama, manzo Allah ya ishara da irin al'umman gari ne, gashi gashi gashi. Sai suka ce to ai sun riƙe wannan hadisin a matsayin annabi ya sa wani yayi nafila. Amma abin da malamai suka fahimta, wannan tashin shi da annabi yayi ya zo ne daga garin da suna cikin hali na kunci, annabi yana son a taimake su. Da ya tashi sai kowa ya ga irin kalan tufafinsa a wulakance, ga yanayin jikinsu. Annabi sallama sai ya ishara, to kun ga irin yanayin da suke ciki, kuma wannan annabi ne yana da ikon ya sa, yana da ikon ya hana. Amma abin da aka sani al'ada, ba a yin nafila kafin khutba.
Wannan shine abin da ya fi cancanta kuma shine abin da yake kan addini. Idan mutum ba a yin nafila a cikin huɗuba, sai dai kafin huɗuba. Saka idan ka zo masallaci ka wani yana zuwa kawai ya fara Allahu akbar ana huɗuba, to ba ruwanka, kai ka zauna abinka. Ladan huɗuban ya fi ladan nafila in ma da lada, balle kuma ma ya saba da sunna ne. Allah ya taimake mu.
Amin.
Saka to masu neman addu'o'i ga baki ɗaya, muna dunkule addu'a, Allah ya biya makuwa bukatunsa. Mulan mu sha Musa, Allah ya kara masa rahma.
Amin. Amin.
Dukkanin shaunan mu Allah ya gafarta musu. Iyayenmu da malamanmu Allah ya ji kansu.
Amin.
Masu neman addu'o'i Allah ya biya makuwa bukatunsu.
Amin.
Muna cikin karatu, akwai ɗaya daga cikin manyan masoya manzo Allah sallama, sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Alhaji Sabo, wanda ko da yaushe yana tare da mu, kuma yau gashi nan muna tare da shi a wannan waje. To Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma dukkanin yan uwa da suke tare da mu su ƙarfafa mu a wannan lokaci, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin. Amin.
Ga ɗaya daga cikin 'ya'yan Shehu Malam Jagaba, sai di Malam Aminu, shi ma muna tare da shi a wannan waje, da dukkanin manyan baki da suka zo, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Amin. Amin.
Albarkan manzo Allah, albarkan alqur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا.
Amin. Amin.
اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار الذي خلق من النور وذج في النور، صلاة ترزقنا بها همة آلية عزيمة كاهرة، صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد.
Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Fatiha.